Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin. Yan uwa, da kamar yadda kuke gani, wannan hukumar shari'a musulunci na jihar Bauchi ne ƙarƙashin jagorancin Dr. Hassan Dukko, wanda al'amuran kula da abin da ya shafi masallatai suke ƙarƙashin sa, muka zo don wannan anguwa na anguwan Shingen Abba nan cikin garin Bauchi don kulle wannan masallaci na Masjid Ibadur Rahman. Kamar yadda kuke gani, wannan masallaci an zaɓi a zo a kulle shi ne da umarnin gwamnatin jihar Bauchi saboda abubuwa da suka yi ta faruwa a baya. Kamar yadda takardu suka tabbatar, wannan masallaci da kuke gani, kusan yanzu shekara 3 zuwa shekara 4 ana takaddama akan rikici tsakanin 'yan kwamitin masallaci da limamin wannan da 'yan kwamitin limamin wannan masallaci, wanda wannan rikici ya tafi kotuna daban-daban a nan cikin garin Bauchi, ganin ya za a yi a ce sun haɗa kansu sun ci gaba da jagoranci a wannan masallaci kamar yadda kuke gani, amma abu ya ci tura. Wanda a matsayinmu na hukumar shari'a, wanda kula da ayyuka na masallatai yake ƙarƙashin mu, mu ma wannan rikici ya zo gaban mu tun a shekara ta 2023, wato 2003 kenan, wa ƙarƙashin jagorancin Sheikh Mustapha Baba Ilela aka kawo rikici na wannan masallaci, wanda aka zauna aka yi ƙa'idodi da cewa an sulhunta kuma za a zauna lafiya, wanda abu ya gagara, wanda yanzu aka sake dawowa, musamman ita kotu na magistrate wanda case ɗin yake gabanta, tunda mu ne muke kula da abubuwa da suka shafi harkar addini, suka nemi mu shigo don mu magance wannan matsala, wanda alhamdulillah mun yi duk abin da za mu yi wajen ganin mun sulhunta a rikicin da yake faruwa a wannan masallaci na rashin fahimta tsakanin 'yan kwamitin masallaci, wato da limamin masallaci, amma abu ya ci tara. Wanda a hukumar shari'a musulunci na jihar Bauchi mun yi iya ƙoƙarin mu, hatta jagoranci na limanci mun cire, mun kawo ma'aikata wanda suka zo a matsayin riko suka jagoranci a wannan masallaci kusan na wata ko fiye. Amma bayan an dawo da jagoranci wannan masallaci, rikici ya sake barkewa tsakanin 'yan kwamiti da limamin wannan masallaci, wanda mu kuma a matsayinmu na hukuma ba za mu zuba ido ba, tunda abin ya kai mara ana ƙoƙarin doke-doke. To mu a jihar Bauchi wannan ba sabon abu ba ne. Duk wanda yake bibiyan al'amura, a shekarun baya an samu rikici da takaddama na masallaci wanda har ya zamo an rasa rai a cikin garin Bauchi a wani anguwa da ake kiransa Inkil. To la'akari da wannan barazana da muka sani kuma yake cikin tarihi, muka ga wannan masallaci tunda an fara a bawa hammata iska doke-doke tsakanin waɗannan makariya guda biyu, muka ga ya kamata mu nemi sahalewan hukuma, musamman gwamnatin jihar Bauchi ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamnan jihar Bauchi da kotu. Kamar yadda kuka gani, an saka court order gashi nan, kotu ta rufe wannan masallaci har sai lokacin da hukuma ta tsaya aka daidaita wannan rikici tsakanin masu ƙara da wanda suke amsa ƙara a gabanmu. Alhamdulillah, kamar yadda muka sani, shi a dokan Najeriya ta ba mu kowa dama ya addininsa. Sashi na 38 ya ba mu kowa dama ya addininsa yadda ya ga dama. To amma yadda dokan ƙasa, constitution, ya ba da dama kowa ya addininsa, wannan dokan ƙasa ɗin shi ya zo kuma ya ce to idan za a samu rashin zaman lafiya, wato za a samu rikici tsakanin wanda zai jawo rasa rai ko kuma jin ciwo, to wannan doka na constitution na Najeriya da kansa ya sake cewa to ba za a saka ido ba, duk da an baka dama din, to a lokacin kai amfani, kai watsi da daman ka, za a daƙile shi. Wanda wannan dama muka yi amfani da shi, muka zo muka rufe wannan masallaci don samar da zaman lafiya da kare rayukan al'umma, kamar yadda na faɗi a baya na irin abin da ya faru, an rasa rai a cikin garin Bauchi sakamakon irin wannan rikicin. Shi muka zo mu ma don mu rufe a yau. Kuma muna sanar da mutanen wannan unguwa, duk wanda ya zo ya tampering da wannan masallaci da aka rufe, a matsayinmu na hukuma ba za mu zuba ido ba, za mu ɗauki dukkan tsauraran mataki a kansa na doka wanda za ta ladabtar da shi, saboda wannan abu ba da wasa aka yi shi ba, da sahalewan mai girma gwamnan jihar Bauchi ne kamar yadda muka faɗi. Muna fatan al'umma wannan jihar unguwa za su yi complying, wato za su bi wannan ka'idodi da aka yi na rufe wannan masallaci har zuwa a samu maslaha. Muna fatan Allah ya ba da zaman lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka ji shimfiɗa da bayanai daga Permanent Commissioner 2 na Hisba dangane da dalilin zuwan mu nan tare da jami'an tsaro na ɓangarori daban-daban. Hakika a mahanga irin na addinin musulunci ya zamanto wajibi a rufe wannan masallaci a wannan yanayin da ake ciki, domin salwantan ran mutum guda wato ba ƙaramar matsala ba ce A mahanga irin na addinin Musulunci. Hukumar Shari'ar Musulunci ta jihar Bauchi tana lura da masallatayyan jiha baki ɗaya. Don haka muke da ƙa'ida, duk inda masallaci yake, su wane ne custodian ɗin masallacin? Na izala ne, na ɗariƙa ce, ko masallaci ne wanda yake independent na wani mutum shi kaɗai. To wannan yana ba mu sauƙin warware matsaloli cikin ruwan sanyi. Yau wannan masallaci da mun san na ɗariƙa ne ko na fada ne ko na izala ne, ba abin da zai kawo mu nan. Jami'an wannan ƙungiyar za mu kira mu zauna da su, mu ce ga abin da ya kamata ku yi. To amma kasancewan wannan masallaci bai ɗaya daga cikin waɗannan wurare da na zana, masallaci ne wanda yake mai zaman kansa. Don haka sai ya zamanto an samu rashin fahimta tsakanin limamin masallacin da kwamiti ɗinsa da mutanen unguwa. Suna ƙiƙiƙaka, waɗannan na nuna cewa mu ke da fawa a masallaci, waɗancan na nuna cewa a'a, ba ku ba ne, mu ne. To ga tsarin addinin Musulunci, ko wani irin abu ne, ko da ba masallaci ba, aka samu jayayya tsakanin mutum biyu, to hukuma ko Musulunci ya ba da dama a amshe wannan abin ya zamanto mallakan hukuma, sai a lokacin da aka zauna aka fahimci gaskiyan wake da wannan wurin. Don haka, kamar yadda barista ya faɗa, wannan rufe wanda muka yi temporary ne, saboda mun yi iya iyawanmu akan kwamitocin nan guda biyu su zo mu sulhunta su, sun kasa fahimtar juna. In ɓangare ɗaya sun zo, ɓangare ɗaya ba zai zo ba. To domin mu nuna wa ɓangaren da ke ganin cewa ya fi ƙarfin hukuma, to shi yasa mai girma gwamna ya sa hale mana mu yi amfani da wannan dama a nuna musu cewa akwai hukuma, mutum ba zaman kansa yake yi ba. Musamman wuri ibada irin wannan, a sa ido a ga cewa ana ce ku ce ba a magance wani al'amarin ba. Wannan rufe wanda aka yi daga yau, insha Allahu, a madadin hukumar shari'ar Musulunci ta jihar Bauchi, muna sanar da al'umma ba za a buɗe masallacin nan ba sai a lokacin da kwamitocin nan guda biyu suka yadda lallai akwai hukuma ko akwai doka, za a zauna a sasanta a fayyace cewa masallacin nan wake da hurumin kula da shi.
Da farko sunana Shehu Abubakar, mai unguwan Shingen Abba ta Gabas cikin garin Bauchi. Kasancewa na a wannan wuri yanzu, kamar yadda na ga jami'an tsaro da jami'an hukumar Hizba, jami'an gwamnati dai taƙaice gaba ɗaya sun zo wannan unguwa domin rufe wannan masallaci na wani lokaci saboda matsaloli da yake faruwa na fitina. To mu ba za mu ce kuma sai dai mu ce Allah ya saka da alheri, Allah sa kuma ya zamanto ƙarshen wannan ƙiƙiƙaƙa da ake ciki kenan. Yin hakan shine alheri a gare mu da su gaba ɗaya, su wanda suke wayannan jayayya.
Matsaloli ne ke faruwa?